Wannan sai kin san cewa mai gida zai ci abinci, yaran ki su ci abinci, kowa ya ci abinci. To me in mata ta mallaki 'ya'yanta da 'yan gida? Daidai ne, abin da ya kamata kenan. Ki zauna cikin girmamawa da kwarjini da mutuntawa. To wannan gishiri ne, amma fa na magani, yana cikin wannan set ɗin na Hurul In. To ina ƙara gabatar muku da kayan Hurul In, kayan matan aure 'yan kwalisa, kayan mallaka. A zauna. Assalamu alaikum mata 'yan kwalisa, Diwa Ultra 85 gidan kamshi, gidanku ne kuku kaɗai mata 'yan kwalisa. Kun sani ne, ni fa ni da ku fa na gaya muku amana ce. Duk wani abu da zai zama shine zaman lafiyar mace, kwanciyar hankalinta a gidan mijinta. To fa mu Diwa Ultra 85 gidan kamshi shine shirya ka muku shi daki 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 daki. Ina so in ƙara gaya muku matan aure, ina so in gaya muku wata magana ta gaskiya. Ba fa dalilin da zai sa a ce wai mace ba za ta mallaki mijinta ba. To in baki mallake shi ba, wa za ki mallaka? To tsaya, baki kar ki mallake shi. Kada Allah ya sa ki mallake shi, ki bari wata ta mallakan miki shi. Idan ke baki mallaka ba, za ki zama bora, za ki zama hoto, za ki zama gakinan gakinan, ko kuma ki zaman 'ya'ya. Ba fa wannan magana fa a gidan aure. Gidan aure fa zama ne fa na jin daɗi, zama ne na soyayya, zama ne na kina zaman miji, kina zaman matsayin matar aure, zaman mijinki kike yi, zaman soyayya da kulawa da ƙauna. Saboda haka idan baki mallaki mijinki ba, wa za ki mallaka? Ina ƙara gaya muku wannan karatun, ku buɗe kunnen ku sosai. Mallakan nan fa tana da matuƙar muhimmanci a cikin gidan aure. Ki mallaki mijinki ku zauna lafiya, ki mallaki mijinki ki zauna cikin kwanciyar hankali, ki mallaki mijinki ki zauna gidan aure ki ji daɗin zaman aure. Shine rayuwar aure. Diwa Ultra 85 gidan kamshi ina ƙara gabatar muku da haɗaɗɗen kayan mu na mallaka, wato na musamman, kayan matan aure, kayan Hurul In. Kayan Hurul In kayan ne na musamman. Ina ƙara gaya muku domin ni duk abin da zan kawo muku shi na musamman ne kuma mai matuƙar amfani. To kayan Hurul In yanzu na ƙara kawo muku na musamman, special kayan Hurul In. Wanda suka taɓa siyan kayan Hurul In ko kuma wanda suka taɓa ganin tallan kayan Hurul In, wato daga cikin kayan Bainu Bainik shine muka fitar muku da wannan ɓangaren kayan Hurul In. Wanda domin wannan ina ƙara gaya muku, mun ƙara muku abubuwa ne manya-manya masu muhimmanci, domin na lura cewa akwai matsaloli da yawa a gidajen aure da yawa, akwai matsaloli da yawa da mata suke fuskanta. Ni kuma ban ga dalili ba, dan babu dalilin da zai sa gidan aurenki, aljannar duniyarki, baki ji daɗin sa ba. Babu fa wannan zancen. Saboda haka dole ne ku buɗe idon ku da kunnen ku, ku tsaya ku mallaki mazajen ku. Babban mallaka shine ki iya girki, ki zama yar gayu, ki yadda da kanki kawai, ki zama kina da confidence a gidanki, ki gyara gidanki, ki wa mijinki ladabi da biyayya, ki zama mai tsafta, kuma ki gyara ko ina da ko ina, kuma ki sha kayan mata na musamman, kayan mallaka, domin ki zauna lafiya a gidanki. Wannan kayan ne na Hurul In, domin wannan tightening liquid ne. Wannan tightening liquid ne, gashi nan guda suna da yawa a ciki, guda biyu ake sha, ana shan ɗaya da safe, ɗaya da rana, domin wannan na sha ne. Yana tightening, yana matsa mace ta ciki sosai. Kuma akwai wanda yake matsi ta waje shi ma a ciki. Akwai wanda za a inserting da shi, sai kuma a sha wannan, ɗaya da safe, ɗaya da yamma. Wannan tightening liquid ne na matsi, na matsi sosai, yana cikin wannan set ɗin na Hurul In. Kaya ne daga cikin Bainu Bainik, Bainu Bainik. Wannan kuma Hurul In ne daga cikin set ɗin Bainu Bainik ya fito, domin shi Bainu Bainik kalma ce ta gabaki ɗaya kayayyakin matan mu na Diwa Ultra 85 gidan kamshi. Akwai Bainu Bainik Hope, Bainu Bainik Hurul In, Bainu Bainik Mar'atu Saliha, Bainu Bainik First Lady, dukkan kai Bainu Bainik ne. Akwai kuma Bainu Bainik Alhabiba. To wannan kaya ne na mallaka na Hurul In daga kayan Bainu Bainik. Wannan gari ne na sha. Wannan garin ana shan shi da madara, yana cikin set ɗin Hurul In na wannan Diwa Ultra 85 gidan kamshi. Wannan kaya ne na mallaka. Wannan garin ana shan shi da madara. Wannan garin yana saukar da ni'ima, yana gyara mace. In ma matsalar ki wai ba kya gamsar da shi ne yake miki haka haka, yake nuna baki isa ba, yake miki wulakanci, to ki zo ki sai kayan ne na musamman wanda zaki zauna lafiya, ki mallaki mijinki, ku zauna cikin soyayya da ƙauna. Wannan kuma, wannan gumba ana shan gumban mu da nono, ana shan kuma gari da madara. Wannan da madara ake sha, wannan kuma da nono. Madara fa gwangwani guda zaki juye, ba wai ki zuba madara ɗan kaɗan baki ci kina tunanin magani ya baki, a'a. Wannan teaspoon ake shan shi, ƙaramin cokali ake zuba wannan a cikin madara ga baki ɗaya gwangwani ɗaya. Zaki fara jiƙa shi, zaki fara kwaɓa shi kaɗan da ruwa, sai kuma ki juya madarar ki shanye. Wannan kuma da nono ake sha ko yogurt. Nono dai, abu dai da ya shafi nono, ba madara zalla ba. Shi ma ana iban cokali ɗaya a dama shi da ruwa, sai a zuba masa nono ko madara. Wannan kenan. Wannan kuma ana zuba mai gida shi a cikin abinci, ana zuba shi a abinci. Ke ma zaki iya ci, amma dai almuhim dai oga shi ma ici wannan din na cin, ana zuba shi a cikin abinci. Wannan kuma gashi nan Hurul In liquid. Wannan liquid ne, kun gan shi nan ruwa ne. Wannan magani ne na musamman. Wannan magani yana karya sihiri. Idan ma sihiri aka raba ki da mijinki, to yana karya sihiri, yana jawo hankalin namiji, yana ƙara mace kwarjini da kima da daraja. Kuma zaki a jikin ana zuba shi ne kaɗan a cikin ruwan wanka. In kika gama wanka, zaki zuba shi a cikin ruwa, sai ki ɗaure jikinki da shi gabaki ɗaya. Kuma ana zuba shi kaɗan a cikin man da kike shafawa, wato body lotion ɗinki. Duk wani mai da kike shafa a jikinki, to ana zuba wannan kaɗan a ciki ana shafawa. Zaki iya zuba oga kaɗan a cikin ruwan wanka.
Za dai mu magana da ni da ke, amma shi ma ya kamata ki sa shi a ruwan wanka, yanda in ma wani abu ne yasa kansa yake giggiwa, to bi iznillah ta'ala zai yana karya sihiri, kuma yana jawo hankalin namiji, kuma yana ƙara kwarjini da kima da daraja bi iznillahi ta'ala. Wannan liquid ɗin kenan, yana cikin wannan set ɗin na Hurul In. Shi kuma wannan gari ne. Wannan garin kaɗan ake zuba shi a baki, ake zuba shi, ake ɗan tsotsarsa, kuma ana ɗiban ɗan kaɗan, ɗan kaɗan, ɗan ƙaramin cokali ake zuba shi a cikin madara, shi ma ana sha. Ta ɓangaren maganin mata kenan, yana maganin mata. In kika sa shi a cikin madara kika sha, yana saukar da ni'ima, yana gyara mace yanda ya kamata, ana gamsar da mai gida. Idan kuma tsotsarsa kike a baki, shi kuma yana jan hankali, irin jan hankali yake, wato attraction ne wannan garin. Ana tsotsarsa a baki idan ana zaune da mai gida, ana magana da shi, ko da inda dai zaki shiga kina so dai ki magana a jiki cikin girmamawa. To wannan garin kenan, gashi nan, shi ma yana cikin set ɗin Hurul In. Wannan shi kuma mallaka, shi ma wannan gashi nan cikin garwashi, ki turara jikinki gabaki ɗaya, jikinki da sauran wannan ruwan wankan, ki turara jikinki gabaki ɗaya, kama jikinki ko ina. Wannan yana ƙara mace kwarjini, yana ƙara miki kima, yana karya sihiri. Kun san fa wani abun fa ba wai normal ba ne maza suke, wani abun fa daga waje ake rikita su, ko kuma wata ce take rikita su, ko kuma dai daga wani ɓangaren dai kawai dai namiji ya kasa gane kan al'amura, sai ya kwaso duk laifi ya dora miki, ko kuma ke ce kike da matsala personally, ya kasa gaya miki, sai bakin cikin wani abin ya dinga taruwa a ransa, sai kawai ki ga haka kawai rana ɗaya namiji ya tsane ki. To wannan duk yana jawo, yana lalata wani abubuwa, kuma yana jawo da hankalin namiji i dawo gare ki bi iznillahi ta'ala. Wannan kenan dai yana cikin wannan set ɗin a Hurul In. Wannan kuma sabulu ne. Wannan sabulu ne iya fuska ake wankewa da sabulun nan. Wannan sabulu ne, shi yana buɗe, zan iya nuna muku shi. Kun gan shi, sabulu ne iya fuska kawai ake wankewa da shi. Ana ɗauko sabulun nan, irin ki mulmula shi hannunki da ruwa, ki dinga wanke fuskar ki da shi. Yana ƙara mace kwarjini. Kun san fa ita fa mace fa in ba ta da kwarjini fa dama ana iya gaya mata komai. To ya kamata ki zama kina da kwarjini, kina da daraja, kina da kima, duk inda kika shiga kowa ya dinga mutunta ki. Wannan sabulun kenan. Wannan kuma humra ce. Wannan humra in aka shafa ta ba ta da kamshi irin na humra, amma kuma humra ce, ba ta kuma da warin magani. In kika shafa ta tana da kamshin ta lafiya lau, cool kamshi, amma ba irin kamshi mai ƙarfi ba. Wannan ta mallaka ce, ita a jiki ake shafa ta, ba a kaya ba. Sai jikinki ba kaya zaki shafa wannan humrar. A je a zauna tare da uga ko kuma lokacin kwanciya bacci, insha Allahu rabbi zaki ga yadda zaki zama tauraruwa a idon mai gida. Wannan kuma ana soya kwai da shi guda ɗaya. Kwai ake soyawa, wannan oil ne, ana amfani da oil ɗin a soya kwai da shi. Kuma ana ɗiga shi a cikin ruwan madara mai zafi, irin ki warming madara, sai ki ɗiga wannan oil ɗin, ki zuba shi a ciki ki sha. Shi kuma yana cicciko da mace, yana gyara mace ta ciki, yana ƙara mace ɗanɗano yanda ya kamata. Wannan kenan. Ina ƙara gaya muku fa, ku zauna ku mallaki mazajen ku domin ku zauna lafiya, shine kawai zaman lafiya. Wannan kuma inserting ne. Wannan emergency inserting ne na cikin Hurul In. Ana inserting da wannan lokacin da za a je gurin mai gida, ba a wankewa. In matsalar ki bushewa ko rashin sha'awa ko rashin gamsar da mai gida ko infection na ciki, to wannan duk yana magani, yana ƙara mace ni'ima, yana maganin infection. Kuma ko how long za irin duk daɗewa da zaki zauna tare da miji, to in Allah ya yarda ba za ki taɓa samun abun kunya ba, domin ba za ki bushe ba inda kika inserting da wannan, ba ki da wannan matsalar. Shi ma wannan inserting ne, za ki iya inserting da wannan rana daban, wannan rana daban. Shi ma wannan inserting ne. Shi ma wannan kaɗan ake ɗan sa shi a hannu, sai a ɗan dangwali yawun baki, irin a ɗan dangwala a lakuta da shi, da shi ake inserting domin gari ne. Shi ma wannan na inserting ne, kuma yana ƙara mace ni'ima, yana gyara mace sosai sosai. In dai matsalar ki ba kya gamsar da oga, to ki zo ki amfani da wannan. Shi kuma to ga kuma wani oil ɗin. Shi wannan oil ɗin ana shafa shi ne a iya ƙasan mara, a iya ƙasan mara kaɗai ake shafa shi duk sanda za a tafi gurin mai gida. Zaki iya, in kika inserting da wannan, zaki iya shafa wannan a ƙasan mara, zaki iya inserting da wannan, zaki iya shafa wannan a ƙasan mara ki, zaki iya amfani da kowanne. Wannan shi dai kawai amfanin sa dai sai za a je gurin mai gida ake shafa shi a ƙasan mara. Shi ma gashi a cikin wannan set ɗin na Hurul In. Hurul In dai kaya ne na musamman, ina ƙara gaya muku. Wannan shi kuma kalbi. Wannan kalbi ɗin yana da kyau sosai. Wannan kun ga shi na ɗan kaɗan, to wannan bayanin sa duk gashi nan a jiki, domin gaskiya bayanin sa yana da ƙarfi sosai. Kun san ni ba kuma nake iya muku bayani ba. To amma dai wannan kalbi ɗin yana da kyau, yana cikin wannan set ɗin na Hurul In. Duk abin da aka ce muku mallaka, to fa abu ne na mallaka. A mallaki mai gida, a zauna lafiya, a yi ladabi da biyayya, a gyara gida, a yi abinci mai daɗi. Ina ne wato milk na girki. Wannan abinci zaki dinga yi da shi. Wannan gishiri ne, amma gishirin na magani, ba wai normal gishiri da kika sani ba ne. Wannan gishiri ne na musamman na magani. Wannan sai kin san cewa mai gida zai ci abinci, yaran ki su ci abinci, kowa ya ci abinci. To me in mata ta mallaki ƴaƴanta da ƴan gida? Daidai ne, abin da ya kamata kenan. Ki zauna cikin girmamawa da kwarjini da mutuntawa. To wannan gishiri ne, amma fa na magani, yana cikin wannan set ɗin na Hurul In. To ina ƙara gabatar muku da kayan Hurul In, kayan matan aure, ƴan kwalisa, kayan mallaka. A zauna lafiya a gidan miji, ai ladabi, ai biyayya, ki zama kina da confidence, ki.
Ki zama 'yar gayu yanda mijinki duk inda ya je zai ce mata ta 'yar gayu ce, duk inda ya ga wata 'yar gayu ya gane cewa shi ma fa a gidansa akwai 'yar gayu. To kuma ki sha kayan mata na mallaka, ki zauna lafiya a gidanki. Diwa Ultra 85 gidan ƙamshi gidanku ne ku kaɗai mata yin kwalisa. Duk abin da kuke buƙata, ga nambobin mu nan, ku ɗauki namban mu, ku mana magana a WhatsApp ko ku kira mu a waya. Ba ma amsa DM, ba ma ba da amsa a comment section. Ina ƙara gaya muku, wannan kayan namu da duk kayan da muke saidawa, muna delivering kayan mu worldwide, ko ina kuke a duniya: Saudiya, America, London, Niger, Ghana, Cote d'Ivoire, Cotonou, ko ina a duniya muna delivering kayan mu. Diwa Ultra 85 gidan ƙamshi gidanku ne kuku kaɗai mata yin kwalisa. Ina godiya mata.